قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى، ثم الصلاة والسلام أتمان الأكملان دائمين متلازمين على نبينا محمد وآله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, wanda muke wa kirari da Sunna leƙa gidan kowa. Muna muku gaisuwa da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna miƙa ɗimbin yabo da godiya zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iko da ƙaddarawa da ganin damansa ya sake kawo mu cikin wannan shiri mai tarin albarka, shiri na asan gaskiya da ɓata, shiri da yake tattaunawa tsakanin addinai, musamman addinin Musulunci da addinin Nasaranci, musamman sauƙaƙƙun littafi na Alƙur'ani da kuma littafin Bible. Muna tattaunawa da masana a wannan fanni, kamar yadda in kuna biye da mu, kuna bin darussanmu ɗaya bayan ɗaya, kun san dai muna tattaunawa ne da baƙon malaminmu, Malam Shehu Usman Abubakar. Allah ya saka mu wannan malami da alkhairi, wanda ya tattaki tun daga jihar Kebbi don ya bada tasa gudumawa. Kafin kai tsaye mu shiga cikin darasin da za mu gabatar, zan juya ta musamman don in yi jinjina da gaisuwa tare da maraba ma wannan babban bako namu. Allah shiga fata malam, muna maka maraba da zuwa tashar mu ta Sunna TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masu kallo da sauraro, in Allah ya yarda a cikin wannan zama, idan kuna biye da mu tiriyan tiriyan, kun san mun ɗauko wani darasi kash, sai abokin tafiyar namu sai yayi ma'ana lokaci. Darasin da muka ɗauko, mun ɗauko darasi ne mai taken dangantaka tsakanin addinin Musulunci da Nasaranci. Malam ya kawo menene rukunan Musulunci, ya kawo rukunai na addinin Nasaranci, sa'annan ya zo yana naƙadi, ma'ana yana warware wancan rukunai nasu, kamar yadda ya kawo ya ce suna da rukunai uku. Ya kawo rukunin farko, ya faɗi inda ƙur'ani ya goge shi, ya faɗi inda littafi mai tsarki ya goge shi. Ya kawo rukuni na biyu, nan ma ya faɗi haka. Zai shiga mana akan rukuni na ukun sai lokaci yayi. Malam, zaka iya tunawa haka muka yi ko?
Na'am, insha Allah.
To in Allah ya yarda yau za mu ɗora ne akan inda ka tsaya ranar.
Na'am.
A wancan darasi da ya gabata.
Na'am.
Ka kawo rukunin farko, ka kawo na biyu.
Na'am.
Za ka yi bayanin na ukun da abin da ya ƙunsa da warwararsa a musulunce, ma'ana a Alƙur'ani da Bible.
Na'am.
Sai lokaci ya yi.
Na'am.
Da haka ina ganin akai za mu ɗora yau insha Allah.
Insha Allah.
Na'am. Bismillah.
A'udhu billahi as-samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Masu kallo da kuma sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, da kuma wannan ainihi a darasi mai amfani kuma da alkhairi, shine waton a san gaskiya da ɓata.
Na'am.
Ina mai gabatar da gaisuwa tare da sallama irin ta addinin Musulunci zuwa gare ku baki ɗaya, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda malam ya riga ya faɗa, a zaman da muka yi lokacin da ya gabata, mun tattauna ne akan waton dangantaka da ke tsakanin addinin Musulunci da kuma Addinin Nasaranci.
Na'am. Na'am.
A cikin wannan kuma mun yi ɗan yi ƙoƙari muka leƙa rukunan wa'annan addinan guda biyu. Mun duba rukunan addinin Musulunci guda biyar, kuma mun ɗan yi tsokaci akan kowannensu kaɗan, ba tare da kuma mun danganta shi dangantawan da ya kamata a ce mun yi da kuma addinin Nasara ɗin ba.
Na'am.
Sannan muka dawo muka duba su kuma rukunai na addinin Nasara guda uku. Cikinsu mun dubi biyu, mun yi tsokaci a kansu. Wato mun dubi na farko wanda yake magana a kan Ubangiji ya canza ne ya shigo cikin siffan mutum domin ya ceci mutum ɗan adam.
Haka ne.
Mun duba inda suka dogara a littafin su, kuma mun duba ƙaryata wannan abun a cikin littafin nasu da kuma sashen Alkur'ani haka.
Haka.
A lokaci ɗaya mun duba rukun na biyu wanda yake magana akan Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi Mai Tsarki.
Allah Ruhu mai tsarki.
Shi ma mun yi tsokaci a kansa, mun duba kowane ɓangare a Ƙur'ani da kuma Bible, mun tattauna a kan shi. Duk da yake muna a kansa ne, ina tunanin lokacin mu ya riga abun nan.
Haka aka yi. Haka aka yi.
To na uku ne ba mu riga muka shiga ba, wanda yake magana shi kuma akan wato redemption, cewa Yesu Almasihu ya zo ne domin ya ɗauke laifi ko zunubin bil'adam.
Na'am. Redemption.
Wannan karantarsuwar ita ce kusan zan ce a dukkanin mabiya addinin Nasara suka fi amfani da shi wajen jawo hankali ko ra'ayin mutane zuwa ga biyar addininsu.
Na'am.
Saboda mutane sun waye gari a halin yanzu, wato barna da saɓo shine aikata zunubi ya yawaita a cikin mutane.
Na'am.
To duk wanda aka ce mai Yesu Almasihu ya zo domin ya ɗauke ma zunubinka, idan ka ce ka yi imani kawai ya zo ne ya ba da jininsa domin zunubinka, shikenan kai an wanke ma komai. To wannan yakan ja mutane da yawa zuwa ga shiga wannan addini. Kuma wannan ruɗani ne. Kuma wannan wanda yake karɓa irin wannan maganan bai tsaya ya yi tunani ya yi aiki da karantarsuwan Bible ɗin ba shi kan shi. A cikin wasiƙa ta farko zuwa ga Tasaloniyawa a aya ta 21, Sura ta 21 ta 5 zuwa ta 6, rashin amfani da shi ne.
Na'am.
Ubangiji ya ce ka tantance dukkanin komai, sannan ka riƙe abin da yake shine gaskiya, ka ƙaurace wa abin da ba gaskiya ba ne. To ba ma tantance magana kamin mu ɗauki ta, shine matsalar mu. Don yau da za a ce, da za a gaya ma cewa kana zaune a gidanka ko a ina kake dai, aka zo aka yi arresting ɗinka, wato 'yan sanda ko kuma polisawa ake kiransu ko mai ko sojoji ko security dai, to bari a ce hukuma.
Hukuma dai a taƙaice.
Madalla, hukuma ta zo ta kama ka.
Haka.
Aka kama ka, aka ce za a yi ma hukunci. Hukuncin da za a yi ma kuwa, saboda an samu bayani a record ya nuna cewa kakanka wanda ya wuce ba shi, ya riga ya mutu kila shekara 20, 30, 50 da suka wuce, ya aikata wani laifi wani lokaci, an gane kai jikansa ne, kai tsonsa ne, saboda haka za a yi maka hukuncin da ya kamata a yi masa. To ban sani ba ko akwai wani mabiyi addinin Nasara wanda zai da'a mai irin haka.
Lallai babu.
To sannan a ce kai kana shugaban ƙasa, mutum wanda yake ƙarƙashin jagorancinka a wani ƙauye da ke cikin wata local government cikin wasu jihohin da kake mulki a kai, a ce kai ba za ka iya, baka da ikon yafe masa wani laihi sai ka taso da kanka ka je wannan jihar, ka je wannan local government, ka isa wannan ƙauyen da yake, ka gan shi tukun sannan ka iya yafe masa. Ko kuma dole sai ka zo wurin ka aiko ɗan cikinka, ko kuma kai ka zo da kanka ka ɗauki wannan hukuncin a yi mashi domin wancan ya je free. Ina fatar an fahimta.
Haka ne.
Wato kai ne shugaban ƙasa, na ƙasa gare ka da ke wani ƙauye a ƙarƙashin local government ɗinka, shi ya aikata laifi, amma sai ka zo kai a yi ma hukuncin laifin da ya don shi a yafe masa. Duk wannan ban sani ba ko hankali na ya ɗaukan shi.
Eh, wato dalilai ne yanzu na hankali kake.
Eh, wanda kai kana iya yadda Matsayinka na ɗan adam mai tunani, wanda bambancin ka da dabba shine faculty of reasoning da Allah ya baka na tunani.
Eh. Haka ne.
A ce kana da irin wannan tunani kuma za ka yi da irin wannan mafarkin. To kamar abin da yake faruwa ne a wurin redemption ne.
Na'am.
Saboda haka shi yasa a Alƙur'ani wurare da dama, sura ta 17, sura ta 53, duk Allah ya kawo mana irin wannan magana.
Na'am.
Wani wuri yake cewa abin nan a cikin sura ta 17 da Allah yake cewa wala taziru waziratun wuzra ukhra. Wato laihin da wata rayuwa ta aikata ba zai shafi wata rayuwa ba.
Haka ne.
A sura ta 53 kuma Allah yake cewa wa am laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura.
Sawfa yura.
Wato mutum baya da komai sai abin da ya aikata wa kansa, sannan wannan aikin nasa shine zai gani a sakamakon ranar kiyama. To baka yi aikin komai ba, ko kuma kai ka je ka aikata barna, kana tunanin wani ya zo ya mutu don barnarka. Sannan mutum ɗaya ne zai zo ya zauna a ce shi aka kashe ya mutu an zubar da jininsa domin zunubin dukkanin duniya baki ɗaya. Sannan wannan mutum ɗin kuma ana ganin Ubangijin ne da kansa ya zo kuma ya ba da rayuwarsa domin ya yafe zunubin al'umma.
To.
Sai Ubangiji ya sauko cikin siffan mutum ya ba da rayuwarsa sannan zai yafe ma al'umma gaba ɗaya zunubinta?
Kai, amma dai kam.
To wannan maganan ba ta da ma'auni, ba ta da mazauna. Sannan bayan haka ɗin, shi wannan Yesu Almasihun da ake cewa ya zo ne domin redemption ɗin, ya mutu don zunubin al'umma. Kuma a zowansa a bisharan da mala'ika ya ba da cewa ya zo ne domin ya ceci al'ummarsa. Kuma wannan ya tabbata yana cikin abin nan littafin Matta sura ta 1 aya ta 21. Bayan haka ma idan muka ƙara dubawa har wa yau a cikin littafin Ayyukan Manzanni a sura ta 13 aya ta 26 za mu iske wannan saƙo ɗin. Haka ma idan muka sake duba a sura ta 10 aya 36 za mu iske wannan saƙon, dukan shi ne ya zo domin al'ummarsa. Sannan idan muka duba a cikin littafin Matta sura ta 15 aya ta 24 ya tabbatar da ya zo domin al'ummarsa. Idan muka duba kuma a cikin littafin Yohana sura ta 17 aya ta 9 ya tabbatar da haka. A wannan ayan ta ƙarshe Yohana 17 a sura ta 9 a aya ta 9 abinda yake cewa ya Ubangiji ba ina addu'a ba ne ga dukkanin duniya, amma ina addu'a ne ga waɗanda ka bani a duniya. Kenan an aiko shi ne ga wasu al'umma ba dukkan duniya ba.
Haka.
Saboda haka yaya za a yi ya zo domin ya ceci zunubin dukkanin duniya baki ɗaya?
Duniya gaba ɗaya.
Sannan idan an ce shi Ubangiji ne ko kuma ya zo ne matsayin Ubangiji ko kuma ɗa ga Ubangiji. To shi wannan wanda ya zo duniya ta tabbata shi ba nasare ne, Jew ne. To shi Ubangiji kenan Jew ne?
To Ubangiji ko yayi wata kabila?
Ubangiji in ya samu kabila an samu matsala. Amma Yesu Almasihu Bible ya tabbata ɗan kabilan Jew ne. A cikin littafin ruwaya ta Yohana shine Revelation sura ta 5 aya ta 5 Ubangiji ya tabbatar da haka. Sannan da za ka koma cikin littafin Matta sura ta 27 aya ta 11 da littafin Matta sura ta 27 aya ta 29 da littafin Matta sura 27 aya 37. Ka koma littafin Markus sura ta 15 aya ta 2 da littafin Markus sura ta 15 aya ta 9 da littafin Markus sura ta 15 aya ta 12 da littafin Markus sura ta 15 aya ta 18 da kuma sura ta 15 aya ta 26. Ka koma haiwayo a cikin littafin Luka sura ta 23 aya ta 3 da kuma littafin Luka sura 23 aya 33 nake so in ce da kuma aya 37.
Na'am.
Wayannan sun tabbatar da cewa shi Yesu Jew ne, wato Banasare ne ko Bayahudi ne ko. Sannan da za ka duba littafin Matta, Yohana sura ta 18 aya ta 3 da aya ta 33. Ka duba kuma cikin sura ta 19 aya ta 3 da sura ta 19 aya ta 19 da sura ta 19 aya ta 26 ya tabbatar da Yesu Almasihu shi kan shi dai Bayahudi ne ko kuma Jew ne. To idan Ubangijin nan Jew ne, in Yesu Almasihu Jew ne, yana da alaka da Ubangiji, ashe zai yiwu wanda mutumin da yake a abun nan a mai me kabilun da a gare mu nan, bari mu ce Gwari.
Hausa kenan ko Fulani?
To.
Idan an samu gwari, shi gwari ne, matarsa gwari ce. Akwai da za a yi ya haifi Fulani, Fulatani?
Mm.
Gwari na haifan Fulatani? Kenan gwari zai haifi gwari. To ya za a yi Ubangiji bai da kabila sannan ya haifi Jew, sannan kuma Jew ya zama Ubangiji? A halin yanzu da a taƙaice abu nake cewa Yesu Almasihu ba zai zama mai redeeming mutanen duniya ga zunubinsu ba, saboda an aiko shi ne kawai zuwa ga al'ummarsa, sannan ita kaɗai ce ya zo ya ceta. So bayan haka, bayan Ƙur'ani ya nuna mana kowane mutum yana akan zunubinsa, ba laifin wata rayuwa baya shafan wata rayuwa.
Haka ne.
To shi ma Bible ya nuna mana irin wannan. Da za mu diba littafin Maimaitawa Shari'a da muke ce Kubawar Shari'a, Sura ta 24 aya ta 16, Sura 24 aya 16, Bible ya ce waton a mutum ba za a kashe shi saboda zunubin 'ya'yansa ba, haka ma shi ma ɗan ba za a kashe shi saboda zunubin ubansa ba, amma kowane mutum zai mutu ne saboda zunubinsa. A man shall not be put to death for the sin of his children, nor shall children be put to death for the sin of their fathers, but every man shall die for his own sin. Ba mutumin da za a yi wa hukuncin kisa saboda zunubin 'ya'yansa, sannan ba ɗan da za a wa kisa saboda zunubin ubansa, amma kowane mutum zai mutu ne saboda zunubinsa. To yaya Yesu Almasihu zai mutu saboda zunubin duniya?
To fa.
Sannan yaya za a yi mu wayanda muka zo tsatson Annabi Adam mu ɗauki laifin zunubin Annabi Adam alaihi salatu wasalam? Sannan har yau da za mu duba littafin Ezekiel a Sura ta 18 aya ta 20, Bible ya ce the soul that sin shall die. The soul that sin shall die. The fathers shall not suffer the iniquity of the children, nor shall the children suffer the iniquity of the fathers. But the righteousness of the righteous shall be upon himself, and the wickedness of the wicked shall be upon himself. Wato Bible na cewa the soul that sin shall die, wannan mutumin da ya yi zunubi ko ya laifi shi zai mutu kan zunubin shi. The fathers shall not be put to death for the sin, for the iniquity of their children. Cewa iyaye ba za a samu musu hukuncin kisa saboda laihin 'ya'yansu ba. Haka ma 'ya'ya ba za a musu hukuncin kisa saboda laihin iyayensu ba. But the righteousness of the righteous shall be upon himself. Kyakkyawan aikin wanda yake da kyakkyawan aiki, mutumin kirki, yana kan kansa. Sannan the wickedness of the wicked, laifin mai laifi, also shall be upon himself, yana kan kanshi. To da wa'annan ayoyin da muka gano haka kuma sai a ce har yanzu dai laihinmu na kan Yesu Almasihu? Kowa da wanda ya yi sata a duniya, wanda ya yi zina a duniya, wanda ya duk abin da kowa ya yi a duniya yana saman Yesu Almasihu. To wane ne criminal cikin al'amarin kenan?
Babu, shikenan ya zamo.
Kenan shi ya zama criminal din. To batun maganan wannan rukuni na redemption baya da asali ko kuma baya da mazauna a cikin addinin Musulunci, baya da mazauna a cikin karantarsuwa ta kirki ta addinin Kirista. Saboda haka wa'annan dai su ne rukunai ɗin guda uku. Sannan Ƙur'ani ya yi kuma Allah wadai da wannan magana, saboda inda aka ce an kashe shi ne domin zunubin al'umma shine sanda aka giccire shi kamar da suka faɗa.
Eh, kamar yadda suka
To a Ƙur'ani Sura 4 aya ta 157, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi muna bayani ƙarara, babu kwana ba lungu ba ɓoyo a cikinsa. Yake cewa wa ƙaulihim inna qatalna masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Kamar suke rayawa suna faɗa cewa su sun kashe Yesu Almasihu manzon Allah, dan mai rabin manzon Allah. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Ba su kashe shi ba kuma ba su giccire shi ba. Walakin shubbiha lahum, sai dai an kamanta musu haka. Sai ce kuma wa'annan wa innal ladzina khatalafu fihi lafi shakkin minhu, wa'anda suka samu saɓani kan matsala har yanzu suna cikin shakku akan haka, ba su tabbatar da cewa eh lalle Yesu Almasihu ne aka kashe ba. Su tabbaci. Malahum bihi min ilmi illa ittiba'u, ba su da wani ilmi na tabbaci, suna biyan kawai zato ne. Amma Allah ya ce wa ma qataluhu yaqinin, tabbas ba su kashe shi ba. To idan zaka duba ayan Qur'an nan da Allah ya yi wannan magana, ka kuma dubi abin da ya faru Lokacin da aka ce an kashe Yesu Almasihu ko an gice da shi, za ka tabbatar da maganan Allah subhanahu wata'ala a wannan aya ta Qur'ani gaskiya ne. Gaba ɗaya maganan redemption ko kuma mutuwa domin zunubi ko gicciye Yesu Almasihu, ayan nan ɗaya ce tilo Ubangiji ya bayani a Qur'ani kuma ya soke wannan magana.
Haka ne.
Ita kaɗai ce kuma ya soke wannan maganan gaba ɗaya. Ya ce kuma a tabbaci ba su kashe shi ba. To maganan da annan shine.
To, yanzu dai Allah shiga fata malam, ga rukunai duka ka kawo su.
To.
Ni abin da yake cike da ban mamaki da sunan da muka ba da shirin dangantaka.
Na'am.
Waɗannan abubuwan ba su dangantaka.
Na'am.
To amma ban san ta ina ne wajahin da aka nuna mana akwai dangantakan ba.
Na'am.
Rukunan musulunci ne ke dangantaka ko akwai shi a Bible?
Na'am.
Ko kuwa wannan abin ne, ko yaya ne wajahin abin za mu bullo masa?
To ina dangantakan za ta fito, tabbas za ta fito ne wajen rukunin musulunci din a karantar suwan Bible.
Oh, kana nufin rukunan musuluncin na akwai su a karantar Bible?
Madalla, amma ai ba za ka samu wa'annan rukunan a cikin Alkur'ani cewa suna daidai ba.
Eh, rukunan su addinin Nasara.
Saboda ko Saboda ko a can cikin Bible din ba su da wurin zama.
To yanzu malam, rukunan nan na musulunci da kace akwai su a Bible, wasu ne daga ciki ko duka?
Na'am. A dukkanin rukunan musulunci akwai, ba musulunci ba ne.
Oh, to duka?
Ai dukkan annabawa musulmi ne.
Ah, to.
Saboda haka zaka iske karantar su ai ɗaya ce. Allah ya ce walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, abin da aka karantar su shine an ibudullah wa shinibu tagut. Kaga duk musulmi ne kenan.
Haka ne.
Ka gane ko?
To in haka ne, mu ɗauko rukunan mana da ɗaiɗai.
Na'am.
Kana buga mana misali. Idan muka ɗauko sai ka ce ai kaza gashi a cikin littafin Bible kaza.
Na'am.
Misali, a ɗazu da ka lissafo rukunan musulunci.
Na'am.
Na farko ka ce shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah.
Na'am.
Kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Na'am.
Ina jin rukunin farko da ka fara faɗa kenan.
Rukunin farko kenan, ƙwarai da gaske.
To yaya za mu ce ko inda za mu tsince shi a littafin Bible?
Ito wannan ai mai sauƙi ne ƙwarai da gaske.
Na'am.
A duk annabawan da suka zo, mafi yawansu annabawan Bani Isra'ila sun tabbatar da wannan rukuni. Sun tabbatar da wannan rukuni kuma suna na rubuce a cikin Bible. Bari mu fara da Yesu Almasihu.
To gaba ɗaya kenan.
To shi Yesu Almasihu ya yi wannan magana. Na farko a tambayar shi aka yi,
Na'am.
yaya za a yi a shiga gidan aljanna? Me ya hanyar samun aljanna, ceto kenan? Sai ya ba su ansa, ya ce wannan ita ce hanyar samun aljanna. This is the life eternal, that they should know you as the only true God and Jesus Christ whom thou hast sent. Sai sun yarda da kai cewa kai kaɗai ne Ubangiji. Kaga la ilaha illallah tabbata. To a lokacinsa dama kowane manzo shine hanya zuwa ga mutanensa. Saboda haka su iman da Yesu Almasihu manzon Allah ne.
Eh, na'am, a nan ba za a ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba tunda bai ma zo ba.
Muhammadu Rasulullahi lokacin bai zo ba. Yanzu lokacin shine madal lokacin shine.
Eh, manzon zamanin shine. Na'am. Na'am.
Ka fahimta? Saboda haka kaga na farko kalar mutum la ilaha illallah ta fito ɓangaren ka. Sannan lokacin da aka yi wannan magana tana cikin littafin Yohana sura ta 17 aya ta 3. Sannan lokacin da aka yi masa tambayan nan ta menene doka ta farko mafi inganci, wanda yake cikin littafin Markus sura ta 12 aya 29 zuwa 30. Sai ya ce dokan ta farko mafi inganci ita ce, ya ku bani Isra'ila, ku sani Allah mu fa Allah mu ɗaya ne. Kaga wa ilahukum ilahun wahid kenan. Kamar da Allah ya kawo irin wannan magana a cikin Alkur'ani a sura ta 2 aya 163, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim.
Na'am.
Ka fahimta? To wannan shi ma yana da alaka da irin wannan.
Eh.
Yake ce musu ku sani ya ku 'ya'yan Isra'ila cewa Allah mu fa Allah mu ɗaya ne, wa ilahukum ilahun wahid. Ka gani wani wuri ma Allah yake cewa wa ilahuna wa ilahukum ilahun wahid. Ko da za ka koma cikin sura ta 29 an ka butu kenan.
Na'am.
Aya ta 45 za ka samu wannan bayani. To kaga wannan ɓangaren Yesu Almasihu. Sannan bayan haka nan ko cikin sabon alƙawarin wanda ya ƙirƙiro addinin Kiristan mai suna Bulus ya yi irin wannan magana a cikin wasiƙa ta farko ta Timothy sura 2 aya 5.
Na'am.
Yake cewa for there is only one God. For there is only one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Cewa duk da yake Ubangiji ɗaya ne kawai til. Kaga shi ma ya tabbatar da Allah ɗin la ilaha illallah.
Eh, wato da Larabci dai la ilaha illallah Isa Rasulullah.
La ilaha illallah Isa Rasulullah, shi ma haka ya tabbatar a cikin wannan littafi nashi.
Na'am.
To sai mu ƙara mu duba Annabi Ishaya a can gaba.
Eh.
Shi kuma a cikin littafin Ishaya Sura ta 43 aya zuwa 10 zuwa aya ta 11. Ubangiji yake cewa a wato "You are my witness, said the Lord, and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am he. Before me no God was formed, and neither shall there be any after me. I, even I, am the Lord, and beside me there is no savior." Yake cewa wato ku ne shaida gare ni. Sannan ba wannan na wannan na zaɓa cikin ku shine annabin da na aiko kenan. Amma my servant whom I have chosen, so that you may know and believe me, don ku san ni ku kuma yarda ne ku imani da ni. Wato ya aiko shi ne domin ya bayani da waye Ubangiji, su gane Ubangiji su imani da shi. Yace "I, even I, am the Lord, and beside me there is no savior."
Na'am.
Ni ɗin nan ni kaɗai ne Ubangiji. Kaga bayan ya ce that you may know and believe me and understand that I am he, before me no God was formed. Kamin ni ba wani Ubangiji. Neither shall there be any after me. Sannan bayana ba wani Ubangiji da za a yi. Kenan ni ne Ubangiji farko, ni ne ƙarshe, ba wani Ubangiji. Ya ce "I, even I, am the Lord." Ni ɗin ni ne Ubangiji, and beside me there is no savior. Bayan ni ba mai ceto. Kaga wannan ya kora duk wani Ubangiji, ya tabbatar da Allah subhanahu wataala. To bayan haka in ka koma wurin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, shi ma a cikin Kubawar Shari'a in ka duba sura 34 ta 14 yake cewa ni kaɗai ne, ni ne Ubangiji, kuma ni Ubangiji ba na ɗaukan kishiya. I tolerate no rival. Sannan da ya aiko Annabi Musa ya ba su irin wannan saƙo a cikin Fitowa sura ta 20 aya 2 zuwa aya 5. Duk waɗannan ayoyin sun tabbatar da la ilaha illallah a cikin Bible.
Na'am.
Ka ƙara da tambayar da aka wa Annabi Musa irin wadda aka wa Annabi Isa a cikin Kubawar Shari'a ko Maimaitawa Shari'a sura 6 aya 4 zuwa aya 6. Waɗanda sun tabbatar da haka. Da sauran ayoyi da dama waɗanda ba mu riga muka kawo ba sai mun faɗa so mun faɗa darussan da ba wanda sun tabbatar da la ilaha illallah. Kaga dama rukun na farko na musulunci yanki biyu ke gare shi. Sashe na farko la ilaha illallah, na biyu Muhammadu Rasulullah. To sai shi kuma Muhammadu Rasulullah nan ne matsala take.
Eh. Yawwa, dama abin da ni ma ya so ya ɗan rikitar da ni, lalle dai ga la ilaha illallah ƙarara ta fito.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Ina Muhammadu Rasulullah ɗin? Sai kuma nake fahimtan ashe a zamanin fa Annabi Musa la ilaha illallah Musa Rasulullah.
Eh. Eh. Musa Rasulullah.
A zamanin Annabi Isa la ilaha illallah Isa Rasulullah.
Ƙwarai da gaske. Eh.
A zamanin sauran annabawa ma haka.
Ƙwarai da gaske. Eh, kowane lokacin sa haka yake.
Eh, to amma dan ya zamana tun da kan gaba ne da ɗan ambaton Annabi Muhammadin a littafin Bible ko ɗaya ko biyu don mu wuce, rukunan suna da yawa.
Eh. Na'am. Madalla. Eh, to akwai ambatonsa, akwai inda an ka ambaci sunan ma ƙarara.
Sunan.
Eh, amma a cikin Gospel of Barnabas wanda da yawan Kirista sun ƙyarda da shi.
Oh to.
Wannan Barnabas ɗin shine sahabin da aka tabbatar da sahabi Annabi Isa ne. In ka duba cikin waton Song of Solomon ko waƙa Suleimanu kenan sai kiran shi ko waƙoƙi, littafin waƙoƙi a sura ta 5 aya ta 6 da kuma 16, za ka iske wannan an ambata sunansa da Ibraniyanci ƙarara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gane? Amma duk ka duba wannan Bible nan za ka sun ciccire wannan.
Babu shi.
Eh, amma dai akwai ishara ga zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawa a cikin Bible.
Eh, to amma shi wancan da aka ambatan yaya ayan take?
Eh, ayan cikin Ibraniyanci ne.
Eh.
Za ka iske abun nan Zubidini Muhammadin, ban iya kawo Ibraniyancin kai tsaye. Amma dai sun ambaci shi Muhammadin, haka suna ya fito a cikin wurin, suka wuce da Ibraniyanci ne.
Okay. Eh.
To sun canza wannan.
Eh.
To dama shi Muhammad in ka duba sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani yake masa suna misali da sunan Ahmad.
Mm. Sallah. Mm.
In ka duba sura ta 61 aya ta 6 shine wato trustworthy, shine Ubangiji ya ma wannan.
Mm. Mm.
To wannan kalmar ta Ahmad din zaka iske an rarraba ta, ko a kira ta comforter ko paracletus ko helper, duk Bible ya zo da su da irin waɗannan sigogi a cikin Bible.
Mm. Mm. Na'am.
To Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan maganan an yi ishara da zuwansa.
Mm.
Annabi Isa alaihi salam ya ishara da zuwansa.
Na'am.
Annabi Musa alaihi salam ya ishara da zuwansa, duk a cikin wannan Bible din.
Na'am. To ai da mu sami
Haka ma Annabi Ishaya shi ma ya yi isharori da yawa da zuwansa.
mm. Da mu sami misalai ai ko taƙaitattu.
To bari mu ba da misalin ishara da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi.
Mm. Na'am.
Shi kuma a cikin Maimaitawa Shari'a a sura ta 18 aya ta 15 aya ta 18 zuwa ta 21.
Mm.
Yake cewa don abin da za mu duba, Annabi Musa alaihi salam ya fito cikin lineage wato Nasaba ko dangantaka ta Bani Isra'ila.
Na'am.
Saboda haka an aiko shi ne zuwa ga Bani Isra'ila ƙarƙashin Yaquba, ɗan annabi, a jika ga Annabi Ibrahim, ɗan annabi Ishaqa.
Na'am.
Haka nan na suka zo har da Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Saboda haka tunda sun fito ɓangaren Annabi Ibrahim ta hanyar Ishaqa, Yaquba, shi kuma Annabi Muhammad ya fito ɓangaren wato Saratu, ɓangaren Annabi Isma'ila. Wa'annan sun zama 'yan uwan juna ne, uba ɗaya, iyaye mata suka bambanta. Saboda haka wa'annan 'yan uwan wa'annan ne, su ake kira brethren. To a cikin wannan ne da aka aiko su ga Bani Isra'ila, ya yi musu wannan ishara, ya ce musu zai yi addu'a ga Ubangiji, kuma Ubangiji zai tayar musu da wani ba'annabe daga cikin 'yan uwansu, wanda shi ba'annabin nan zai zama kamani irina, like unto me. Kaga yanzu in ka diba wannan magana ta Annabi Musa, cewa he will pray to God, zai addu'a ga Ubangiji da God will raise unto them another prophet, ko kuma a prophet from among their brethren.
Na'am.
Ubangiji zai tayar musu da ba'annabe tsakanin 'yan uwansu, ba cikinsu ba. An aiko shi gare su, kuma shi yake gaya magana cewa za a aiko musu da wani ba'annabe amma daga cikin 'yan uwansu, ba daga cikinsu ba.
Haka.
Kuma wannan ba'annabin zai yi kama da shi. Da za ka koma Ƙur'ani za ka ga irin wannan ayat. Ka koma a cikin Alƙur'ani a Sura ta 73 aya ta 15.
Na'am.
Allah yake cewa inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. To in ka duba, wane manzo ne Allah ya ko zuwa ga Fir'auna?
Annabi Musa.
Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Saboda haka za mu sayar da manzo daga cikinku kamar yadda muka tayar da shi zuwa ga Annabi Musa, kamar irin manzon da muka tayar ga Annabi Musa. To wane ne manzo? Ba Annabi Musa ba ne?
Ga Fir'auna.
Zuwa ga Fir'auna, aka tayar zuwa ga Fir'auna, shine Annabi Musa. To in ka duba kai muƙarnan waccan aya da wannan aya, Ubangiji zai aiko muku da wani abu annabi daga cikin ƴan uwanku wanda yake kamata, kama arsalna ila fir'auna rasula. To sai mu duba wannan manzancin, duk da yake shi su Kirista suna ganin aiko wannan magana da Annabi Isa yake Yesu Almasihu ne alaihi salatu wasalam.
Na'am.
To amma sai mu duba muƙaranar wannan, shin da Yesu Almasihu alaihi salatu wasalam da shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wane ne yayi kama da Musa alaihi salatu wasalam?
Sallam.
To sai mu duba na farko, Annabi Musa alaihi salatu wasalam an haife shi da uwa da uba.
Haka ne.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an haife shi da uwa da uba. Shin Annabi Isa an haife shi da uwa da uba ne? Yana da uwa, baya da uba.
Haka ne.
To wane ne yayi kama da Yesu da Annabi Musa tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Isa? Kaga Muhammad a nan yayi kama da shi. Sannan bayan haifuwansu da uwa da uba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da dokoki, Annabi Musa ya zo da dokoki.
Haka.
Amma Annabi Isa bai zo da dokoki ba, zuwa ya tabbatar da dokokin da Annabi Musa ya zo da su. Bayan haka ɗin nan Annabi Muhammad ya yi aure sallallahu alaihi wasallam, ya kuma hayayyafa. Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya yi aure, ya kuma hayayyafa. Shin Annabi Isa ya yi aure? Yana da mata, wa ya aura?
Balle haihuwa.
Bale haihuwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka aiko shi ya zo a mutanensa, mutanensa sun ƙi shi kuma sun kore shi har ya yi hijira zuwa wani wuri. Daga baya kuma ya dawo ya sha ƙarfinsu kuma ya tabbatar da abun nan musulunci a garin mahaifarsa. Annabi Musa wato kenan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Haka shi ma Annabi Musa an tsangwame sa sai da ya hijira zuwa Madayana da mutanensa. San daga baya kuma ya dawo, Allah ya halakar da Fir'auna, tabbatar da Annabi Musa.
Ƙwarai kuwa.
Shin Annabi Isa alaihi salatu wasalam mutanensa da suka kishi ya yi hijira ya dawo, ko me ya faru ƙarshen? Don kaga wannan farko an kishi, daga baya aka karɓe shi. Ya yi nasara a yaƙi kuma aka karɓe shi. Shi ma wancan an kishi, daga baya dawo ya nasara kuma yaƙi aka karɓe shi. Shin Annabi Isa an kishi ya dawo ya nasara? Ƙarshensa kashe shi aka yi, aka rataye.
A raya wasu.
Kamar yadda suka raya ɗin. Kaga wannan waye hikama da jun da Annabi Musa, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko Annabi Isa alaihi salatu wasalam?
Annabi Muhammad.
Kaga Annabi Muhammad ya hikama da shi. Sannan da za ka duba kuma har yanzu a Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Annabi Muhammad ya mutu kuma mutuwa da irin normal wadda kowa ya sani, aka je aka bizne shi. Annabi Musa irin wannan mutuwa ya aka bizne shi. To shi kuma Annabi Isa mutuwa ya aka bizne shi? Wannan shi ma su sun ce rataye shi aka yi. To kaga ba irin mutuwan su ba kenan. Sannan ina kabarin sa yake? Kowa sai inda kabarin Annabi Muhammad yake, kuma an san inda kabarin Annabi Musa yake. Shin ko babu ya faɗi inda kabarin Annabi Musa yake?
Haka ne.
A cikin littafin Kubawar Shari'a sura 34 ta 5. So akwai inda annabi kabarin Annabi Isa yake? A cikin su waye kama da shi?
Annabi Muhammad.
Annabi Isa an sun yi mai abun nan, sun ƙirƙiri ƙarya, sun danganta akan sun ce shi ɗan Allah ne. Annabi Musa an ce ɗan Allah ne? Annabi Muhammad an ce ɗan Allah ne? Kaga su biyun nan ba a ce ba sun yi kama da juna. Annabi Musa Isa an ce Allah ne, shi an ce Musa Allah ne ko an ce Muhammadu Allah ne?
Ko ɗaya.
Sallallahu alaihi salatu wasalam. Ba ɗansu da aka ce musu ɗayan Allah ne, kuma wanda aka ce musu Allah ne, ba wanda aka ce kuma cikon ɗaya daga cikin alloli ne. To duk wa'annan abubuwan sun tattaru sun nuna alaƙa ta waton Annabi Musa da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ta ɓangaren wannan bushara ko isharan da Annabi Musa yi a cikin Maimaitawar Shari'a sura ta 18 aya ta 15 da kuma aya ta 18 zuwa aya ta 21 da ƙarin bayanan da suke ciki wanda lokaci ba zai kila barin mu kawo su ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh, lallai.
To sai a kuma ishara ta gaba wadda muka samu har wa yau daga Yesu Almasihu.
Amma dangane da Annabi Muhammadu ne?
Eh, wannan mun samu ta Annabi Musa.
A to ai wannan
Sauran shi Yesu da Almasihu me ya ce game da shi?
Malam, ai wannan kamar mun dan shigo da wani abu ne wanda ba a muhallinsa ba.
To mu ƙara gaba.
Kar mu fita daga darasin da muke ciki.
Tawo.
Domin in baka manta ba, muna magana ne, mun ɗauko rukunan musulunci ɗaya bayan ɗaya.
Eh.
Muna tattauna su mu ji irin yadda kwacinsu suka zo a cikin Bible.
Na'am.
Mun ji na abin da aka kira shi da kalimatu shahada. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Na'am, sallallahu alaihi Eh.
To rukuni na biyu kamar yadda ka ambata a wannan darasin, a wasu cikin darussanmu da suka gabata, ita ce sallah a musulunci.
Na'am.
To yaya take? Akwai ta a Bible ɗin?
To akarmakallahu hai, duk da haka a wancan abin da muka kawo na farko na Annabi Musa, Kirista na iya ce ma ai tsohon alƙawari ne bai da shi ba.
Na. To.
To ina iya duba littafin Yohana Sura 16 aya 12 zuwa 14 da Yohana Sura 14 aya 30, wa'annan akallan sun isa.
Eh.
Akwai saura da yawa.
Wanda su ba tsohon alƙawalin ba ne.
Sabon alƙawari ne, maganar Yesu Almasihu ne.
Na'am.
Shi yasa na so dama in kawo shi. To wannan aka duba kila ana iya neman ƙarin bayani ta hanyar telefon da kenan, sai a ƙara bayani akan su.
Na'am. Eh. Na'am.
To sai rukuni na biyu, shi kuma shine sallah.
Maganar rukuni na biyu na musulunci. Na'am.
To wannan sallah wadda musulmi suke yi a so biyar a yini, wato kowane a manzo da Ubangiji ya aiko da ya azama wannan bauta ta sallah, sai dai kowannensu na da irin yadda aka sharɗanta mishi tashi.
Na'am.
Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an sharɗanta masa yin sallah so biyar ne a yini.
Eh, haka ne.
Da za mu duba Daniel a cikin Bible, shi sau uku yake sallah a yini, kuma yana fuskantar Baitul Muqaddas.
Eh. Na'am. To.
Da za a dubi littafin Daniel a sura ta 6 aya ta 10 a littafin Daniel za a ga wannan. Shi so uku yake sallah a yini.
Na'am.
Saboda haka ita wannan sallah rukuni ne na addinin musulunci.
Eh.
Kamar yadda take wajibi ga musulmi da.